To a halin yanzu ba sai mutum ya ƙirƙiro waƙa da ka ba, za ka iya saka wa manhajar fasahar AI ka ce ina so ki haɗa min waƙa a kan kwalba mai aure.
Shi wannan LeCun ya yi aiki a kamfanonuwa da yawa. Akwai Bell Lab da yake garin New York, ya yi aiki da su, sannan a yanzu shi ne Chief AI Scientist a Meta, wato kamfanin Facebook.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 51 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wadda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana. A yau ma, daktan ya ci gaba da yi mana bayani kan manyan kamfanoni da mutanen da suka samar da fasahar AI a duniya da abubuwan da ta ƙunsa.
Kamar yadda muka yi alkawari, yau ma za mu ci gaba da kawo bayani a bisa mutane waɗanda suka taimaka wa wannan ɓangare na artificial intelligence ya samu gagarumin ci gaba a duniya. Kuma kamar yadda na ce jiya, yau za mu yi bayani ne akan mutum na uku wanda tare da shi da Geoffrey Hinton da Yoshua Bengio, wanda muka yi bayani shekaran jiya da jiya, suka samu kyautar Turing Award a shekara ta 2018. Shi wannan shi ake kira da Yann LeCun. Shi ma wannan ɗan ƙasar Faransa ne. An haife shi a shekara ta 1960, sannan ya gama PhD shi a shekara ta 1987. Babban aikin da ya yi a ɓangaren AI shi ne ya samar da wata fasaha da ake kira da convolutional neural network. Ita wannan fasaha ta convolutional neural network, a kanta aka gina dukkan kusan wani fasahar artificial intelligence wanda ake kan shi ake yin shi a bisa hoto ko bidiyo. Duk wata fasaha ta artificial intelligence wanda ta danganci hoto ko bidiyo, za ka ga yanda ake koyarwa da kwamfuta shi ana amfani ne da wannan fasaha ta convolutional neural network. Kuma shi ma wannan mutumi, kamar sauran waɗanda na ambata a baya, ya ba da gagarumin gudunmawa a bisa wannan fasahar ta back propagation, wanda kusan shi ne aka gina dukkan fasahar artificial intelligence na zamanin yanzu a kanta. Shi wannan LeCun ya yi aiki a kamfanonuwa da yawa. Akwai Bell Lab da yake garin New York, ya yi aiki da su, sannan a yanzu shi ne Chief AI Scientist a Meta, wato kamfanin Facebook. Kuma yana cikin mutanen da suka da ra'ayin kan cewa ya kamata fasahar artificial intelligence ta zama kowa yana da dama ya samar da ita. Sannan kuma daga ɓangaren bincike, yana cikin mutanen da suke ganin ya kamata a ce duk wani kamfani ko wata makaranta ko wani wajen bincike su ringa bayyana takamaimai abin da yake cikin model ɗin da suka yi creating ko suka samar. Saboda haka yana cikin mutanen da suka ƙarfafa wa kamfanin Meta ya zama kan cewa yawancin binciken da suke yi to suna bayar da shi ga sauran mutane domin su iya amfani da shi. Kamar yadda na ambata a shirye-shiryenmu na baya, na kan cewa su daman kamfanin Meta, in ka kwatanta su da sauran kamfanonuwa, suna cikin waɗanda suka ganin ya kamata wannan fasaha ta zama a hannun mutane yadda su ma za su iya ci gabanta ko kuma su samar da ci gaba a wannan fasahar. Waɗannan mutane uku, idan ka ɗauki ɓangare na bincike na artificial intelligence, za ka kan cewa kusan duka wani babban abin da aka samar da shi a wannan fasaha, to ko dai su ne, ko ɗalibansu, ko waɗanda suke aiki tare da su, ko ɗaliban ɗalibansu. Inda za a duba a ce waɗannan mutane guda uku da muka ambata a cikin kwanakin nan guda uku, da su da ɗalibansu da kuma ɗaliban ɗalibansu, in fact ma da ɗaliban ɗaliban ɗalibansu, da kuma mutanen da suke aiki tare da su a iya shekarun da suke cikin wannan fasaha, za a kan cewa gudunmawar da suka bayar za ta iya kusan kashi 40 zuwa 50 na abin da ake da shi a duniya. Kaga waɗannan mutane uku ba ƙaramin gagarumar gudunmawa suka bayar ba, shi yasa ake kiran su da Godfather of AI, su dukansu uku, kuma shi ne abin da yasa aka ba su waccan kyauta ta Turing Award a shekara ta 2018. Insha Allahu gobe za mu kawo wata mace 'yar Afirka wadda ita ma ta ba da gagarumar gudunmawa a wannan ɓangare na artificial intelligence.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma lokaci ne da za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda yau ya zo mana da labarin AI mai haɗa baitukan waƙa.
Jama'a, salamu alaikum. Yau ina so in ba ku labarin wani ci gaba da aka samu na fasaha AI, musamman wajen waƙoƙi da ƙirƙire-ƙirƙire. Idan an tuna, akwai lokacin da aka yi gasa na waƙoƙi na gargajiya da daɗewa a arewacin Najeriya, inda aka ce kowa ya yi wa abin da bai taɓa gani ba ko bai sani ba waƙa. Aka samu masu waƙoƙin gargajiya iri-iri suka zo suka yi ta waƙoƙi daban-daban, wannan ya yi wa aljanu, wannan ya yi wa tunani, wannan ya yi wa shi kenan. Alhaji Dr. Mamman Shata yana zuwa sai ce, "Na tsaya ga Annabi Muhammadu." Nan take ko kun san ya lashe wannan gasa. To a halin yanzu ba sai mutum ya ƙirƙiro waƙa da ka ba, za ka iya saka manhajar fasahar AI ka ce, "Ina so ki haɗa min waƙa a kan kwalba mai aure." Shi kenan, nan ko za a rubuto maka waƙa. Wani irin waƙa kake so? Na rapping kake so ne ko na soyayya kake so ko kuma na baƙin ciki da takaici? To za ka ga an rubuta maka waƙa tiryan tiryan daga farko har ƙarshe, wanda in kana so kawai sai dai ka je ka samu studio a zuba kiɗa ka rera ta, shi kenan kawai sai dai ka ji kana trending. A wannan labarin kenan. Salamu alaikum.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato Ɗan Bello. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Abdulrahman Hamisu na Madina.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, ‘yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wanin kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Yanzu kuma za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahotonta na Hatsin Bara.
Kamfanin TikTok ya ce ya cire fiye da bidiyo miliyan 2.100 a Najeriya a shekarar 2024 sakamakon karya ƙa'idojin al'umma. Wannan na cikin ƙoƙarin kamfanin na inganta kula da kayan ciki da samar da dandalin da ya fi tsaro ga masu amfani da shi. A cewar wani rahoto da kamfanin ya fitar a Talatar nan, ya ce kaso 99.1 cikin ɗari na bidiyon da aka cire sun fito ne tun kafin masu amfani da su su kai rahoto, yayin da aka cire kaso 90.7 cikin ɗari cikin awa 24. Rahoton ya kuma ce wannan na nuni da yadda TikTok ke ci gaba da zama gaba wajen daƙile abin da zai iya zama barazana domin kare masu amfani da dandalin a Najeriya. Kamfanin ya kuma bayyana cewa jimillar bidiyon da aka cire sun kai bidiyo miliyan 177 a watan Yulin shekarar 2024, inda miliyan 147 daga cikinsu aka cire su ta hanyar tsarin automatic.
Kamfanin ya kuma bayyana cewa yana gano abin da zai iya zama barazana kafin masu amfani da shi su gani. A wani ci gaban kuma, Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci ƙungiyar ɗakunan karatu ta ƙasa da su yi amfani da damar su ta sanya wa ɗalibai sha'awar yin karance-karance a zamanance domin ƙara samun ilimi mai inganci. Sarkin ya yi wannan kira ne yayin taron ƙungiyar ɗakunan karatu ta ƙasa karo na 26 da aka gudanar a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya yi jawabi akan mahimmancin ɗakunan karatu, inda ya buƙaci ɗalibai da su jajirce wajen ziyartar ɗakunan karatu da kuma sauran kafofin sadarwa na zamani. A nasa jawabin, shugaban Jami'ar Bayero Farfesa Sagir Adamu ya bayyana matsaloli da dama da suka shafi ɗakunan karatu, musamman ƙarancin littattafai da sauran kayan gudanarwa. Shi ma a nasa jawabin, shugaban Jami'ar Khalifa Isiyaka Rabi'u Farfesa Abdulrashid Garba ya bayyana wasu hanyoyi da za a bi domin ci gaban ɗakunan karatu a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
A gaida Samira. Da wannan kuma za mu je ga wakiliyarmu Aisha Adamu Sadiq, wadda za ta ɗora da darasin da ta soma kawo mana kan kasuwanci ta intanet.
To a yau za mu ɗora da ci gaban maudu'in da muka ɗauko, wato kasuwancin da za ku iya yi ta intanet ku sami kuɗi. Muna a cikin zamanin da mutane ke baje basirar su wajen ƙirƙirar hanyoyin da za su samar ma da kansu kuɗaɗen shiga, kamar kowace sana'a. Sana'ar siyar da kayayyaki ta hanyar kafafen sadarwa, wato digital products, sana'a ce da za ku ƙirƙiri wasu kaya da za ku iya siyarwa ta intanet ba tare da kun yi kaciɓis da mai siyan kayan ba. Kuma kaya ne da ba a ganin su a fili, ba za a iya yawo da su ba kamar sauran kaya sai ta cikin wayar hannu ko kwamfuta. Ire-iren waɗannan kayayyaki sun haɗa da e-book, wato littafin da za ka iya karantawa ta wayar hannu ko kwamfuta. Marubuta da masana na baje kolin fasahar su wajen ƙirƙirar littattafai, kama daga na soyayya, lafiya, kasuwanci da sauran fannoni na rayuwa. Sai kuma ana ƙirƙirar darussa na ilimi wanda aka fi sani da online courses. Ana ƙirƙirar darussan na ilimi kamar su koyon girki, yadda ake amfani da kafafen sadarwa da sauransu. Waɗannan darussa na zuwa a tsari na hotuna da bidiyo ko kuma rubutu. Akwai kuma ƙirƙirar manhajoji na wayar hannu da kwamfuta. Duk waɗannan sana'o'i ne da ake yin su don samun kuɗi. Mun samu zantawa da Abubakar Sani Ɗan Bahaushe, masani kuma ƙwararre akan harkar kasuwanci ta intanet.
Hakika na samu nasara sosai a ɓangaren coaching, kasancewar na yi aiki da organizations masu yawa banda individual coaching da na yi. Na yi ayyuka da organizations masu yawa wanda hakan ya sa na ƙara developing career na na media tech and digital marketing. Haka zalika da sauran digital skills ɗin da soft skills. Sannan na samu connections mai yawa har da grant ma na kuɗi duk ta ɓangaren harkan coaching da nake yi. Kuma akwai ayyukan da na samu masu yawa wanda na san kuɗina ba zai iya bani su ba. So coaching ɗin ne ya kai ni na same su. Haka zalika kuma na samu wannan connections ɗin da mutanen da ba zan taɓa iya haɗuwa da su ba. Dan akwai wani training da na yi facilitating wanda malamanmu na jami'a lokacin kuma su ne suka zo gabana nake koyar da su akan ni kuma ilimin da na sani na ɓangaren digital marketing and media tech, harka kuma da sauran soft skills. So wannan nasarori ne a taƙaice masu tarin yawa sosai. So amma alhamdulillah coaching ya kai mu inda ba mu yi tunani ba kuma ya ba mu abin da ba mu taɓa zato ba.
A nan za mu dasa aya, idan Allah mai kowa mai komi ya nufe mu da sake haɗuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
A gaida Aisha Adamu da wannan rahoto. To domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253 ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku sai sun zo.
Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.